أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 27 ga watan huɗu, watan Rabi'u Thani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 19 ga watan 10, Oktoba, miladiya shekara ta 2025. A har yanzu dai muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na al'allama al-hafiz al-mujtahid Ibn Hajar al-Asqalani, yayin da muna littafi mai magana game da abin da ya shafi abinci. Ƙarƙashin wannan babi mun yi karatu, ko wannan littafi mun yi karatu game da abin da ya shafi yanka. Mun ji hukuncin yanka, mun ji dabbobin da dole ne kafin ya halatta a ci sai an yanka su, mun ji waɗanda ba sai an yanka ba, wanda shari'a tabba uzuri. Generally sai mu ce irin a dabbobin ruwa wanda kamar kifi da fara da sauransu, to da abin da aka yi ilhaƙi da shi kifin ko fara. To bayan mun ƙarasa wannan babi, sai muka shiga babi na layya. Shi ma layya tana da alaƙa da yanka, dan yankan ne shine layya ɗin. To muka ji hadisai da dama bayan mai muƙaddima gwargwado game da abin da ya shafi yanka. Mun ji hadisi Sayyidina Anas ibn Malikin, Allah ya ƙara mashi yarda, wanda ya siffanta muna irin raguna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka a layyashi, da kuma a ko nawa ne, da kuma siffarsu, da kuma yadda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan layyaɗin. Duka mun ji bayanai da suka gabata. A ƙarƙashin wannan hadisan na Sayyidina Anas muka dakata. Yau za mu tashi hadisin Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara mashi yadda, a cikin Kitabul Adahi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ليتشي: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان له سعى ولم يضحي فلا يقربن مصلانا. رواه أحمد وابن ماجه وصححه الحاكم، ورجح الأئمة غيره وقفه. Wannan hadisi wanda Ibn Hajar ya kawo ƙarƙashin wannan babi na layya, wanda Sayyidina Abu Huraira ya ruwaito, yake cewa Allah ya ƙara mashi yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda, to hadisin dai kafin mu tafi ga hukuncin shi, ga hukunce-hukuncen da yake karanta suwa, wannan hadisi yana da martabatul hasan. Sannan kuma malamai suka ce wannan hadisi ya zama mawqufi ga maganar Sayyidina Abu Huraira shine mafi inganci, amma a zaman shi maganar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, to wasu malamai sun rajjaha cewa bai inganta ba, amma dai ga maganar Sayyidina Abu Huraira a matsayin shi na mawqufiya ya inganta. Mu kula da wannan. Don me malamai suke bambanta hadisi mawqufi da marfu'i? Marfu'i once ya inganta, ba wata magana da za ta iya tsaida hukuncin wannan hadisin sai fa kuma maganar manzo sallallahu alaihi wasallam, ko dai ta zo ta keɓance ta, ko ta ƙara mata bayani, ko kuma ta shafe waccan magana da aka yi. Amma 'yan hadisi magana ce ta sahabi, to wata maganar sahabi ta zo wadda ta saba mata, to duka ba za mu ɗauki hukunci akan wannan ba, don ra'ayin sahabi ne, sai mun samu wani hukunci ko na aya ko na hadisi ko yadda malamai suke fitar da hukunci, sannan za mu ɗauki wani ra'ayin wani sahabi mu aje wani ra'ayin wani sahabi. Kun gane ko? Dan shi ne malamai suke tantancewa shin wannan magana Annabi ce wadda ta wuce magana kowa, dan su ne primary sources, Alƙur'ani da hadisi. Don haka dan maganar sahabi ta saba maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana yawa bai sani ba, ba ta zama hujja. Kun gane? To amma duk da haka wani lokaci maganar sahabi yana yiwa magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya ba da bayani akan abin da ya sani. Wani lokaci yana tunanin ai ba wani abu ba ne ma na sai an ce ma Annabi ya sani, ma'aruf ne, kowa ya sani. Don haka da ya ce kaza zaka gano Annabi yake nufi. Wani lokaci yana yawa kuma ijtihadi ne na sahabi, abin da ya fahimta ne daga general principle na shari'a sai ya fitar da hukunci. Kun gane ko? To ala ayyati halin, magana hadisi marfu'i ta kowane hali ya fi hadisi mauqufi ƙarfi. Dan shi ne kake ganin wani hadisi za a ce mauqufi ne amma yana da hukuncin marfu'i. Wato duk da cewa magana ce ta sahabi amma yana da hukuncin marfu'i, ko dai ya zama wannan abin da sahabin ya faɗa duk da ce bai ce Annabi ba, bai yiwa sahabi ya faɗe shi don ba muhalli ne na ijtihadi ba, bai yiwa shi ijtihadi, ya ji shi ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma ma a samu wani hadisi wanda ya ƙarfafa wannan magana wadda shi wannan sahabin ya faɗa, sai a ce to a wannan hadisi mawqufi ne, amma akwai hadisi ruwayar wani wanda take marfu'i ko kuma yana da hukuncin marfu'i. Kila mun gane wannan bayanan jama'a. To almuhim dai a ta wannan mawqufi wannan hadisi ya inganta. Sayyidina Abu Hurairah yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun gane an rawaito shi akan marfu'i, man kana lahu sa'a, duk wanda yake da iko, walam yudhhi, kuma ya ƙi layya bai layya ba, fala ya qarabanna masallana, kashi ko zo masallacin mu. Shari'a ba ta da buƙatar zuwan shi idi nan, masallana shine masallacin idi. Kun gane ko jama'a ko? Yana da ikon layya ya ƙi, to ba buƙatar ma sai ya zo masallaci. Wannan malamai suka ce yana cikin a hanyoyi da shari'a take bi na tsoratar da mutum ya san ƙarfi da daraja da wannan al'amarin yake da shi. Yanzu za mu gani abubuwa da yawa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa abin nan, kamar ga wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aure sunna ta ce, duk wanda ya ƙi sunnata baya son sunnata, baya tare da mu. Kun ga yana da ban tsoro.
Kuma ga ƙa'ida ta shari'a, kamar da Abdullahi ibn Abbas ya faɗa, duk abin da kake in kana son ka gane wannan abin kaba'ira ne, to duk abin da shari'a ta ce duk wanda bai yi shi ba Allah ya yi mashi alƙawarin shiga wuta ko azaba mai raɗaɗi ko wani abu dai na tsoratarwa, to nan ake gano wannan abin kaba'ira ne ko ba kaba'ira ba. To kaga ashe mutum yana da hali na yin layya ya yi ƙememe ya ƙi, ya nuna cewa babban zunubi ne kuma Allah yana fushi da shi. Allah yana fushi da shi. Wannan ya bayu da irin wannan al'ada tamu, sai ga mutane sun yi attaching ɗin layya da aure. Mutum ko yana da wadata, in dai bai yi aure ba sai kaga baya layya, wai shi har yanzu ƙaramin yaro ne na gidansu. A layya daban, aure daban. Kun gane ko? Ba a taɓa attaching ɗin layya da aure ba. Abinda aka haɗa layya da shi shine wadata. Kana dai abinda za ka yi ko ba ka da. Kun gane ko jama'a ko? To nan da aka ce kada shi je masallaci, malamai suka ce tsoratarwa ne, amma ba ana nufin duk wa'in ya je ma masallaci Allah ba zai karɓi sallar shi ba, amma a tsoratar da kai ne. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam yastahi, duk wanda bai da kunya ya faɗa duk abin da ya ga dama. In dai har baka jin kunya, duk baka jin kunya, to je ka faɗi duk abin da kake so. Ba ana nufin in ka faɗi abin da kake so don baka jin kunya baka da zunubi ba. A'a, tsoratar da kai ne aka yi. Kamar da abin da Bahaushe ke cewa, kun gane ko, in mutum ya isa ya zo, ba ana nufin in ka isa in ka zo shi kenan. Kun gane ko jama'a? Tsoratarwa ne ake. To don haka shi ma wannan idan mutum ya je, in ma bai je sallar ba, na farko dai ya yi laifi bai yi layya ba, sannan yana da ikon ya je sallah idi bai je ba, kaga laifi bisa laifi. Haka yau tsoratarwa da aka ce duk wanda ya yi abin nan, duk wanda ya sha giya Allah bai karɓar sallar shi ta kwana 40. To anan ana nufin a kwana 40 ɗin nan mutum kada shi yi sallah don Allah bai karɓa? A'a, zai yi sallah ya ɗauke wajibin da Allah ya aza mashi, amma wannan karɓa na Allah ne, amma dai alal aƙalla ya ɗauke wajibi. Kamar yanzu mutum ne ya zo ya yi sallah a bai cika farillanta ba da sauransu, ya ɗauke wajibi, amma yana yiwuwa Allah bai karɓa ba, karɓa ta Allah ya bashi lada, amma ya ɗauke wajibin da ranar alƙiyama ba za a tambaye shi sallah ta rana kaza ba lokaci kaza me yasa baka yi ta ba. Kun gane bambancin? To don haka wannan dai a taƙaice a tsoratarwa ne. Wannan hadisi Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad nashi, hadisi mai lamba ta 8256. Ibn Majah shi ma ya kawo shi a cikin sunan nashi, hadisi mai lamba ta 3123. Imamul Hakim ya kawo shi a cikin Mustadrak nashi, wanda shi yana ganin ya inganta ma ya kai ga darajar Bukhari ko Muslim ya sanya shi a cikin littafin shi, abin nan juz'i na 2 a hadisi mai lamba 231. To wannan kenan. To don haka duk da wannan, jumhur na malamai, majority na malamai daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai, dukkansu sun tafi akan cewa layya ba wajibi bace, amma dai sunna ce mai ƙarfi. Layya ba wajibi bace, amma sunna ce mai ƙarfi. Ma'ana abin da ake nufi ba wajibi ba, yanzu aure ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ƙi sunna ta bai tare da ni ba? To ko shi akwai wanda ba wajibi ba ne gare shi. Akwai wanda in yayi aure din ba zai iya ba mace hakkinta ba, waza bai da lafiya, waza lokacin shi, waza wasu abubuwa ga su nan, waza bai da hali na ci da ita, ko shi da ƙyar yake abin nan yake ci da kanshi. Akwai wanda wajibi ne ya yi aure saboda me? Saboda bai iya kiyaye kanshi, yana da hali, Sannan kuma yana da lalura ta yin auren, to kun ga wajibi ne. To ita ma layya ba wajibi bace, duk daga wannan tsoratarwar da muka ji, sai dai sunna ce mai matuƙar ƙarfi. Sunna ce mai matuƙar ƙarfi, daga farilla sai ita. Ibn Hazm az-Zahiri yake cewa ba a ma samu wani asar ba, wata magana, wani hadisi daga sahabbai cewa akwai sahabin da ya tafi akan cewa wajiba ce. Mun gane ko? To wannan dai a taƙaice ana gaya mutane domin duk mai hali ya yi ƙoƙari ya girmama sha'airullah, abin da ke nuna girman Allah, abin da ke nuna ibada ta Allah. Wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda yayi biyayya ya girmama abin nan hukunce hukuncen Allah da alamomi na addini, to yana nuna taqawa da tsoron Allah din shi, yayi biyayya. Wannan kenan. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Jundub bin Sufyan radiyallahu anhu قال: شهدت الأضحى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما قضى صلاته بالناس نظر إلى غنم قد ذبحت، فقال: من ذبح قبل الصلاة فليذبح شاة مكانها، ومن لم يكن ذبح فليذبح على اسم الله. متفق عليه. Wannan hadisi wanda aka rawaito daga Jundub bin Sufyan, ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da shi a cikin littafansu na wanda aka sani da sahihaini. Kai ba ma fitar da shi ba, sun yi ittifaki wajen fitar da shi akan isnadin su zuwa ga malamin su, shine aka ce muttafaqun alaihi. Don haka wannan hadisi yana cikin hadisai masu daraja ta farko ta inganci, shine ittifaqul Bukhari da Muslim game da hadisi. Shi Bukhari ya kawo shi hadisi mai lamba ta 5562, Imam Muslim ya kawo shi hadisi na 1960. To kaka hadisi ne ingantacce gangariya. In hadisi ya inganta, abin da ya saura sai hukunce-hukuncen shi wa bittali aiki da shi. Mai hadisin ke cewa? Shi Jundub bin Sufyan yake cewa, Allah ƙara mashi yadda, na halarci layya tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Waton ya samu dama wadda ya samu yin layya tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun ga layya, abin farko da za a yi shine me? A fara sallah. Muna ji ko? Yace to falamma qada salatuhu bin nas, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sallah da mutane, an kai sallar Idi, nazara ila ganamin, sai Annabi ya ga wata tunkiya, wani rago, kada zubi, an yanke, already an yanke shi. Ina ana gama sallah Annabi ya gani wannan. Kun ga wannan ya nuna mashi an ma yanke shi kafin a yi sallah. Faƙala, sai Annabi ya ce: man zabaha qabla salah, duk wanda ya san ya yanka kafin a yi sallah, to falyazbah shatan makanaha, ya je ya samu ɗan burguma akuya aƙalla shai ya yanke maimakon waccan, don waccan bata yi ba. Wa man lam yakun zabaha, wanda kuma shi bai dama bai yanka ba, har gashi mun gama sallah, falyazbah ala ismillah, ya je ya yanka akan sunan Allah, wato yayi bismillah, faskur ismallah alai, ku je ku ambaci sunan Allah gare shi, aje mutum yayi. Wannan hadisi kun gane sai nuna muna layya ashe tana da lokaci wanda idan aka yanke dabban layya kafin wannan lokaci, lalle mutum bai layya ba, nama ne ya ci. Kun gane ko? Shati lahamin ce. Yaushe ne? Shine kafin a yi sallah. Wannan ittifaƙan a wajen malamai. Amma kafin huɗu ba, an ga liman ya sallame kafin shi huɗu ba, nan ne saɓani yake. Amma babu saɓani tsakanin malamai Idan mutum ya yanke kafin a yi sallah, babu layya shi. Amma inda saɓani yake, wasu na ganin cewa a inda aka yi sallah ko ba a yi huɗuba ba ta yi. To almuhim, to in haka ne, wanda ba su da idi fa, ɗan ƙaramin gari ne suke, ƙauye ne, ruga ce wadda ba su ma idi, ba su kai yawan da su yi idi ba, ko kuma babu ma mai ilimi, ko suna wata ƙasa wadda yes, ƙila 'yan tsiraru ne sun je karatu ko wata lalura. Aka ce a nan za su yi kirdadon aqrabul baladil islam ilaihim, mafi kusancin gari na musulmi gare su. In sun yanka, a liman ya an gama sallah, sai su yanka su ma. Kun gane ko jama'a ko? Sai su yi me? Sai su yanka. Har wa yau a wannan hadisi nan kuga da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai yanka ba, duk wanda ya yanka ya je ya samu burguma akuya. Wato daɗa sawa'an mutum raƙumi ya yanka ko saniya ko rago, to kaga tunda wancan yayi hasara, sai aka yi mashi sauƙi ya samu wata akuya ya yanka. Alal aƙalla dai ya rage, ya samu lada ta yin me, ta yin me, ta yin layya. Mun gane ko? Wannan kenan. Don haka jama'a, yana da kyau a kula da wannan, don kamar da ka san ibada kowace tana da lokaci. Azumi akwai lokacin da ake ɗauka shi da aje shi, yana da wata na musamman, shine Ramadana. Sallah, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Da wani ya zo ya azhar yanzu, ba lokacin ta ba ne, don haka bai yi azhar ba, kamar bai yi ba. Mun gane ko jama'a ko? Da mutum ya fara azumi yanzu na farilla, bai yi ba. Don haka inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ba sallah ba, dukkan ibadu zaka gani suna da lokaci. Sallah tana lokaci, azumi yana da lokacin yin shi, zakka tana da lokacin yin ta, haka hajji yana da lokacin yin shi. Ita ma layya tana da lokacin da ake yin ta, shine bayan sallar abin nan, bayan an gama sallah ta idi, kuma a cikin kwanakin da aka halatta a yi aminan a yanka, ranar idi da kwana 3 na kakan layya. In mutum ya yi wanda ba cikin wannan lokaci ba, bai yi ta a lokacin da shari'a ta umarce shi ya aikata ba. Kuma wannan malamai suka ce ga wodin na hadisi ɗin ya nuna da wanda ya yi yanka bisa ga jahilci bai sani ba. Kun gane? Da wanda ya yi da gangan ya sani, da wanda ya manta, dukkansu duk wanda ya yanka kafin lokaci, yankan bai ba. Me ke nuna wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga an yanka wannan tunke ko rago, bai tambaya ba waye yanka wannan, balle har a yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayani, ya ce to ai shi bai san sai bayan sallah ba, ko kuma ya manta ne, ko kuma Annabi ya gano da gangan ne. Muna da ƙa'ida ta shari'a, tarkul istifsal. In aka bar lokacin da ya kamata a nemi bayani ba a nemi bayani ba, aka ba da hukunci generally, to ya nuna wannan general hukunci ya ɗauki da wanda ya yi da gangan, da wanda ya yi da mantuwa, da wanda ya yi mai bisa ga jahilci, duk hukuncinsu ɗaya. Akwai inda jahilci ba a kula da shi ba, koyo shi ne jahilci yake excuse ba. Me yasa baka je kan nemi shari'a ba, kan nemi hukuncin shari'a? Kun gane ko jama'a ko? Kamar mutum ne ya zo ya sallah babu arwalla, da gangan ya yi, bisa ga jahilci ya yi, bisa ga mantuwa ya yi, akwai sallar? Matuƙar ya san cewa babu, tabbayyana gare shi lalle babu arwalla, babu. Kawai dai inda bambanci yake tsakanin wannan wanda ya yi da gangan, ya yi izgili, ya yi babban saɓo, ya yi istihza'i, kun gane, Ya yi fito na fito da addinin Allah, wannan sai nemi Allah gafara, in Allah ya ga dama ya gafarta mishi. Wanda ya bisa ga jahilci ya je ya nemi ilimi, amma dai bata yi ba. Wanda ya yi mantuwa shi ma bai yi laifi ba. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Kun gane bambancin su? Su ba su da laifi, shine bambanci wajen Ubangiji, amma wajen aikin yayi ko bai ba, duk hukuncin su ɗaya, bai ba. Mun fahimci wannan ko jama'a ko? Bayan lokacin ƙarshe, kamar da muka ambata, ranar da ake tsaida yanka shine lokacin da rana ta faɗi a rana uku wanda ake kira ayyamu tashrik, kwana uku bayan sallar layya, su ake ce ma kwanukan kakan nama, kamar da Hausa suke kiransu. Shine ranar Idi da kwana uku bayan Idi. Kwana uku ɗin nan su ne kwanakin da ake kabbarori a Mina, zaman Mina. Kun gane ko jama'a ko? Da yankan hadaya, duka wa'annan su ne wa'annan kwanaki ɗin. Da rana ta faɗi mutum bai yanka ba a wannan lokaci, kila baya da ko wani uzuri, to wannan layya ta faɗi gare shi. Don haka ko ya yanka abin nan, to ya sani cewa shi ba layya yayi ba, ya dai yanka ne ya ci nama. Allah ya samu dace. To sai mu je hadisi na gaba. Wa anil Barra bin Azib radiyallahu anhu qala qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama faqala: arba'un la tajuzu fi dhahaya: al-awra'u al-bayyin al-bayyin awruha, والمريضة البين مرضها، والأرجاء البين ضلؤها، والكبيرة التي لا تنقي. رواه أحمد والأربعة وصححه الترمذي وابن حبان. Wannan hadisi wanda aka rawaito daga Bara dan Azib, Allah ya ƙara mashi yarda, ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi kuma hadisi ne ingantacce, yayin da Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad nashi a juz'i na 4 a shafi na abin nan hadisi mai lamba ta 84. Abu Dawud da shi ma ya fitar da shi a cikin Sunan nashi hadisi mai lamba 2802. Imamu Tirmidhi shi ma ya fitar da shi a cikin Sunan nashi hadisi mai lamba 1497. Imamu Nasa'i shi ma ya fitar da shi hadisi mai lamba 214. Ibn Majah ya fitar da shi hadisi na 3144. Waɗannan su ake ce ma, in ka cire Imamu Ahmad, su ake ce ma ashabu sunan. Waɗannan guda huɗu, in waɗannan littafan wanda ake ce ma ashabu sitta, littafan hadisi sanannu waɗanda suke da inganci fiye da saura. Kun ga Bukhari shine asahu kutubin ba'da kitabillah, Muslim yana bi mashi, sai wannan guda huɗu: Sunan An-Nasa'i, Sunan Tirmidhi, Sunan Abu Dawud, Sunan Ibn Majah. To dukkan wa'annan guda huɗu din duka sun rawaito wannan hadisi, sun kawo wannan hadisi. Imam Tirmidhi ya tabbatar da ingancin wannan hadisi. Kai ba su kaɗai ba, Ibn Hibban shi ma ya kawo shi a cikin littafin shi Sahihu Ibn Hibban, shi ma yana da sahih. Sai dai Sahihu Ibn Hibban bai kai Sahihu Bukhari ba, bai kai Sahihu Muslim ba, bai kai Sahihu Ibn Khuzaima ba. Shi ma a hadisi ta na mai lamba 1046. To kai kan hadisi ingantacce ne. Don haka bari mu ji abin da wannan hadisi yake kunshe da shi. Bara'u dan Azib yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikin wata riwaya ta hadisin nan aka ce ya tashi lokacin ana huɗuba ne, Annabi yana musu huɗuba, sai wani ya tambaya, shin ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wace dabba ce take halatta a layya da ita? Kun gane ko jama'a ko? Cikin hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da hikima ta karanta suwa har Alqur'ani, wannan uslubin shine nashi na a baka abin da yake kaɗan, duk abin da bai cikin waɗannan abubuwan da aka ambata ma saura ɗin ya halatta.
Kun gane ko jama'a ko? Kamar da wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ke mai, a guji takalmi wayanda suke rufaffi, a guji hulla, kun gane ko? Dan shi ne, don haka a nan duk wanda ba wannan ba, je ka yi ihrami da shi. Shi ma a wannan hadisi Bara ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un abu abin nan dabba huɗu ko siffa huɗu, duk dabbar da take da isu to la ta juzu fi dhahaya, baya halatta a layya da ita. Ku tsaya mu ji wannan siffa huɗu din. Siffa huɗu, dabba huɗu mai wannan siffa din baya halatta a yi layya da ita. Na ɗaya aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wancan hadisi yana nuna da hannun shi, ya ce al-awra'u al-bayyinu awaruha, a wadda take da ido ɗaya kuma idon nan bayyana na rashin idon ta ɗaya ya bayyana da mutum ya duba zai gane. Kun gane? Da ya duba zai gane. Kaga wannan sai muka fahimci cewa ashe wadda idon ta ɗaya baya gani amma ba kowa ke ganewa ba, bayyane yake ba, yana halatta a layya da ita. Mun ji ɗaya. Wal maridatu albayyinu maraduha, da marar lafiya wadda ƙarara a fili ba sai ma an ce mutum ba, kowa da ya duba ya ga wannan dabbar ba ta da lafiya. Kaga ashe dabbar da rashin lafiyar ta bata bayyana ba, kun gane, musamman dabbobi jama'a, in ka ga dabba har an gano ba ta da lafiya to abin ba ƙarami ba ne, saboda sun fi mu, kamar da malaman dabbobi suke cewa dabbobi sun fi ɗan adam juriya, sun fi ɗan adam juriya. To in har ya kai gashi fili fili ana ganin babu lafiya to ba alayya da ita. Wal arja, da gurguwa mai ɗingishi wanda albayyinu dala'uha, ɗingishinta ya bayyana gashin in ana tafiya ma ana wuce ta ba ta iya tafiya. Amma wadda tana ɗan ɗingishi amma sai ka aje hankali ba kowa ke iya ganewa ba, tana tafiya normal ba a tsere mata wajen tafiya, ba komai gare ta. Ita ce ta uku ko? Na huɗu, wal kabiratu, tsohuwa, allati la tunqi, wadda ba ta da ɓargo, ba ta da mai kamaila. Jama'a, shin duk me ake nufi da wannan siffofi? Shine na farko, mutum ya kyautata kyauta na ibada da zai kaddama zuwa ga Ubangiji. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba ku samun abin da kuke so, da'a, ku samu aljanna, ku samu rabo mai girma, sai kun ba Allah da abin da kuke so. Don haka kada mutum an ce ya yi layya ya duba mafi ƙasƙantar dabba ya ce ita zai layya da ita, bai girmama addini ba. Kamar mutum ne zai je sallah ya duba mafi ƙasƙancin kayan shi ya sa su ya je sallah da su. Khuzu zinatakum inda kulli masjid. Ku riƙe ci adonku a kowane masallaci, kada mutum ya tayi da ƙasƙantattun kaya. Don haka ana son in Allah ya umurce ka wannan siffa mai kyau ta dabba, ku duba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da shi, rago mafi kyau, duk wanda ya gani gwanin ban sha'awa. Mu duba irin yadda hadaya ake musu ƙawa, ake musu alama, gwanin ban sha'awa. Kai kan sai ya fitar daga wani samfari na normal yanka. Normal yanka abin da ya samu za ka yi. Kun gane ko? Ko irin yanka na mahauta, su ba su ma cika samun dabba wadda ta isa ba don su yi maximizing ɗin profit ɗinsu, haka ne? To amma ga layya ba magana ce ta riba ba, magana ce ta ana son ka kyautata, ka ba Allah abu mai kyau. Duk da cewa Allah ce mana lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah tsoron Allah yake yayi, tsoron shi yake nema ga ibada. To don haka duk waɗannan sifofin da kaga an ambata, saboda Dabbar da take da waɗannan siffofin ba ta da sha'awa wajen gani, ko dai wajen gani, ko kuma ba ta da sha'awa wajen cin nama, wanda cikin babban purpose na yin layya shine Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana fa'iza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Idan aka kada su aka yayyanka su, ku ɗiba a dafa, ku da kuka yi layyar ko kuka yi hadaya ɗin ku ci, ya halatta ku ci, ku ci yadda mawadaci da ma wanda baya da shi. To don haka ya za ka yanka dabba wadda ba ta da lafiya ka zo ka raba mu mutane? Ai ana son mutane su ci abu mai kyau. Ka zo wadda tana da wata shiruta, maimakon neman ƙiba a je a ɓallora ma. Don haka ana son duk wanda zai yi layya ya yi layya da best dabba. Muna jin wannan shine philosophy na wa'annan na cewa a zaɓi dabba mai kyau. To malamai da yawa sun yi ƙiyasin wasu dabbobi waɗanda ba a ambata cikin wannan huɗu ba, sai suka ce an fahimci wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana takaitawa ne min babi a sauran siffofi waɗanda suke da alaƙa da wannan ko waɗanda ma sun fi su. Yanzu misali, nan da aka ce mai ido ɗaya, wadda rashin ido ɗaya ɗin ta bayyana, wa min babi aula, mun gane, min babi aula mara ido wadda ta zama gaba ɗaya bata da ido ba ta layya. Kun gane? Yanzu lokacin da Allah ya ce wala taqul lahumu uffin, kada mutum ya ce ma iyayen shi ko tin uff. To sai mutum ya zo ya ce, ah, ai cikin Alƙur'ani babu inda anka ce kada ka zagi iyayenka, amma uff an ka ce. A'a, in dai har uff an hana ka, wa min babi aula maganar da tafi wannan muni kada ka yi. Kun gane ko jama'a ko? Shine hikima. Wani lokaci ana ba da misali ga abu ɗan ƙarami, kai a hankalinka sai ka ƙiyasta da abin da ya wuce wannan gaba ɗaya. Kamar yanzu waɗanda suke zuwa su ce ai a cikin Alƙur'ani ko cikin hadisi Annabi duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba halal ne. Subhanallah. Annabi ya ce man ra'a minkum ba shi ba, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Shine ka'idat. Duk wanda ya ƙaƙa wani abu wanda babu bai cikin al'amarin, bai zo cikin Alƙur'ani ko cikin sunna ba, ba wai kai ba, a'a, ba a buƙatar shi. Don haka masu wannan ƙa'ida ta ƙanzon kurege na cewa duk abin da Annabi bai faɗa ba, bai zo cikin Alƙur'ani ba, halal ne, wannan ƙa'ida ce ta ƙarmanje, ƙa'ida ce ta jahilci. To don haka jama'a mun ji wannan ko? To nan da aka ce mara lafiya wadda rashin lafiya ta tabbayana, nan malamai suka ce duk wata nau'in rashin lafiya, tun daga rashin lafiya ta jikinta gashi ana gani ga jikinta, ko rashin lafiya wadda ta yi affecting ɗin cikin cikinta, to duka dai wannan rashin lafiya ce in tabbayana ba za a yi laye da ita ba. Nan da aka ce gurguwa wadda ɗingishinta ya bayyana, to kaga min babi aula wadda aka gutsure ƙafarta ko hannunta ya zan ba ta layya. In dai har gurguwa ba ta layya, to wadda ta zama an gutsure ƙafarta ta ma cincinta a ce ba ta layya, ta fi rashin cincinta, ko ba haka ba? To don haka jama'a, wannan sifa ɗin ana ƙiyasta wasu siffofi waɗanda suka fi su. Nan kuma da aka ce wadda ba ta da mai, saboda abin da ake buƙata daɗin nama. Kun gani wadda ta zama ba ta da mai, sawa nan aka ce alkabira tsohuwa, malamai suka ce nan sifa ce ta agalabiya, mahi yawa an fi samun wadda ba ta mai da tsohuwa, amma ko wadda take matashiya yazzan ba ta da mai, to ita ma ba za a yi layya da ita ba, ba za ta isa ba. Haka kai ka ana son a samu gangariyar dabba mai kyau, mai kuzari, Wadda duk wanda ya gani zai ce masha Allah, mutum ya yi layya da ita. Ka abinda kawai abinda mutum baya so ya je ya yi layya da shi. Dama layya ta mai iko ce. Mun gane ko jama'a ko? Ta. Sai mu je hadisin Jabir, ina ga yana tare da wannan ko? Ta. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تذبحوا إلا مسنة، إلا أن تعسر عليكم فتذبحوا جذعة من الضأن. رواه مسلم. Hadisin Jabir wanda Imam Muslim ya kawo shi a cikin sahih nashi, hadisi mai lamba 1963. Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara mashi yadda, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yanka dabba ta layya sai musinna. Mun gane ko? Ita wannan musinna ɗin nan isassar dabba a kowane dabbobin nan guda takwas, abin nan bahimatul an'am, kowace shekarunsu ya bambanta. Amma dai kada mu manta dabbobin da ake layya da su sune bahimatul an'am, shine a raƙumi da raƙuma, mun gane ko? A saniya da sa, rago da tunkiya, akuya da me? Akuya da bunsuru ɗan taure. To su waɗannan da ake layya da su, kun gane, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku yanka sai daga wannan wa'annan waɗanda suka cika waɗannan shekaru. Aka ce nan ga abin nan ga raƙumai, al'ibil shi ne wanda ya cika shekara 5 ya shiga ta shida, shi ne yake isa a yi layya da shi. Wasu za ka ga suna yanka raƙumi ƙarami wanda bai kai shekara 5 bai shiga ta shida, wannan ƙarin nama ne kamar da suke cewa, amma ba layya suka yi ba. Za ka ga dai shi ne suka ƙara mashi rago, rago wanda ya isa. Kun gane? Haka ita shanu, shanu su kuma wanda ya cika shekara 2 ya shiga ta uku. Sai me? Sai tumaki, shine aƙalla tumaki wanda ya kai wata 6, wasu sun ce shekara 1, amma 'yan bunsuru ne sai wanda ya kai shekara 1 su ake layya da su. To su ne wannan musinna. In ba a samu musinna ɗin nan ba, illa an ta'asura alaikum, in ya buwaya gare ku, baka da halin da zaka yanke raƙumi ɗan shekara 5, baka da halin da zaka yanke abin nan sa ko saniya ɗan shekara 5, to sai ka sauko ƙasa mahi sauƙi da ka yanke wannan wanda bai kai ba ɗan shekara 1. Kun ga abin nan ko? To ka dawo ka samu rago ko tunkiya wanda ya kai wata 6. Kaga dai rago ko tunkiya bai kai raƙumi ɗan shekara 2 ba kuɗi, bai kai saniya ko sa ɗan shekara 1 ba. Kun gane? Amma shi wannan ya isa, a shekarun shi ya kai. To don haka wannan sai ya nuna muna kenan a dabbobi kowace ana son a kai matsayarta ya zama ta isa. Wala Allah malamai suka ce wannan yana cikin hikima ta shari'a. Ba a cika son yanke ƙananan dabbobi ba. Na farko, yanke ƙananan dabbobi yana tafiyar da ƙarewarsu da sauri. Kun gane? Na biyu, naman su bai ƙosa ba. Yanzu dabba duk da bata ƙosa za ka gani naman ta ma yana lamniya. Amma kowace duk wannan musinna a daidai wannan age ɗin da aka faɗa shine daidai ƙosawan naman ta, shine daɗin shi, bai yi tauri ba ya tsufa ya wuce wannan shekaru, sannan kuma bai yi lamniya ba. Kun gane ko jama'a ko? Kowane kai half fruit, kowane akwai wanda yake daidai period ɗin shi. Ya ƙosa sannan bai kai inda ya har ya nuna har ya fara lalacewa ba. To ita ma dabba, naman dabba yana da wannan. Inda bai yi da ƙosawa ba ya zan ba zai yi daɗi ba, ko kuma ya ƙosa har ya zo ya yi tauri.
In shi ne kaga idan aka so nama sai a ce kai, wannan tsohuwar abin nan ce, sa ne an ka siyo. To ga guzuma ake ce mata ko? To ga shari'a ba a son wannan. Wannan daidai wannan period, saboda ana son mutane su nama cikin annashawa wannan ibada din. Muna ji ko? To wannan shine shari'a take faɗa. In har mutum bai da, ya je yanka wancan. Amma kada ka zo baka da abin nan, ka zo ka yanka raƙumi ɗan shekara 3, while ga rago kwan maka aji ɗan shekara 3 ɗin, ka bari har ya ƙosa, in ya kai shekara 5 ka yanka shi. Ka je ka samu abin nan rago ɗan wata 6 ko shekara 1 ka abin nan ka yanka. To ga kan hadisai ba mu ƙarasa ba, ina ga muna dakata a nan ko? In Allah ya ja kwananmu da iko, karatunmu na gaba sai mu ƙarasa. Fatar abin da ni faɗa daidai, ya Ubangiji ka karɓa muna, ka ba mu ikon aiki da shi. Kusakurai, ya Ubangiji ka gafarta muna, ka kuma shafe shi a cikin zukata. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta.